Sanata, ka kwashi watanni 2 kenan yanzu da hawa karagar shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya.
Kusan shekaru 2.
Ai, wata 2 na ce.
To, kice shekaru 2.
Ai, wata 2 daga.
Biyu ma ba su ko tukunna.
Da ɗan saura ɗan kaɗan.
To.
Ka cika wata 2. To, ka karɓi jam'iyya a lokacin da take tambayar wa ina ana ce ka karɓi jam'iyya a lokacin da ba ta tsaya da ƙafafunta ba, ya zuwa yanzu ɗin ma dai muna ganin alamun haka.
Alamun me?
Alamun rashin tsayawarta da ƙafafunta.
To, ke ma ga ke kaɗai an mun kasa gane tsayuwanki, bare jam'iyyar mutum aƙalla a kasara miliyan 41 on the register.
Amma kuwa kun tara jama'a, ranka ya daɗe.
To, alhamdulillah, da farko dai bari in gode maku da samun lokacin wannan saduwa da muke da ku. Gaskiya ne, yau muna gab da cika watanni 2 tun karɓan ragaban tafi da harkan jam'iyyar nan tamu ta APC. Kuma kamar yadda kika faɗi, lokacin da Allah ya kawo mu gadon shugabancin wannan jam'iyya, akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe da 'yan rigingimu da ke ba a rasa ba jam'iyya irin tamu, jam'iyyar ke mulki, da kuma irin yawan mutane ke cikin rajistar mu na APC. An samu maganganu iri-iri da ke gaban jam'iyyar a lokacin da Allah ya kawo mu. Amma babban abin godiya ga Allah shine duk wannan rigingimu mafi yawansu mun fara shan kawunansu. Abin da ya ƙara gafin rigingimun shine mun shiga wani lokaci ne na zaɓuɓɓuka. Kuma a duk duniya inda da ake democracy, lokacin da ce an shiga wani zamani na zaɓuɓɓuka, to fa hankalin kowa ɗan siyasa yana tashe. Sai an gama wannan zaɓuɓɓukan tukuna kafin hankali ya ɗan kwanta. To wannan shine abin da ƙasan ke ciki, siyasa muke ciki a lokacin da mu Allah ya ba mu wannan matsayi. To alhamdulillah, kawo yanzu duk matakai na tabbatar su wane ne ke takarar wasu matsayi a cikin jam'iyya tamu, mun samu ainihin yawansu. Ya aka yi muka samu yawansu? Mun ba da ƙa'ida ko kuma shimfiɗa ƙa'idodi na yadda mutum za mu san cewa mutum na neman wani matsayi a wannan jam'iyya. Mun tallata waɗannan ƙa'idodin, kuma mutane sun yarda da shi. Masu son shiga abin tsakani da Allah sun kawo jiki, sun nuna kawunansu ta hanyar karɓan ainihin takardu da muke bayarwa don a ciccika, a nuna cewa eh, mutum na buƙatan ya shiga zaɓe a matsayi na kaza, ko mai neman shugaban Najeriya ne, ko mai neman gwamna ne a ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, ko masu neman senator ne a majalisar magabata na jam'iyyar na jamhuriyar Najeriya, ko masu neman zuwa majalisar tarayyar Najeriya, House of Rep, ko kuma masu neman zuwa majalisar jihohinsu. Duk mun samu waɗannan yanzu. Mun kuma tantance kowannensu da muka samu takardun shi, mun tabbatar kuma ya bi ƙa'idodin da muka shimfiɗa. Mun samu mun hira da su, an samu suka duddiba su, in ce suna da ilimi kaza ne, mun duba ilimin da suka ce suna da shi gaskiya ne, suna da takardu na wannan ilimin suka ce suna da shi da sauransu. Mun yi duk wannan. To abin da kuma dole mu yi, dole mu san kowannensu yaya yake da hukuma. Misali, in akwai wata kwantacciya ko akwai al'ada na buguwa ko al'ada na cuta na zamba wanda ke ya tabbata ya fita ko an ta hanyar kotu sauransu, mu san irin waɗannan kafin mu ƙara tantancewa, mu san wanda zai je ko wanda ba zai je ba. Wannan shine halin da ake ciki yanzu, kuma alhamdulillah komai na tafiya mana daidai kawo yanzu.
Kuna da kusan gwamnoni 145 a ƙasa baki ɗaya waɗanda ke ƙoƙarin tsayawa takarar gwamnoni a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A ɓangaren ma masu takarar shugaban ƙasa, ku ne kuke da lamba mafi yawa. Ya kake?
Ba ki san dalili ba? A inda take nan kowa yake.
Kuma ba yau aka fara ba, inda take nan kowa yake. Mu ne jam'iyyar ke mulkin Najeriya yanzu. Duk zage-zage da ake mana, mun fi kowa kusa da baki. Duk wata jam'iyyar ke Najeriya yanzu ba ta kusa da baki irin mu. Ba ke shi alamun ƙarfi na ga mai ƙiba. A yau dai ba gobe ba, yau abin da muka sani Allah ya bayyanar shi ne mu ke da ƙiba. Kuma mu ne yanzu matar jaraba a wannan ƙasa, a Najeriya nan, ko mutum ya so ko ya ƙi, wannan shine iyakan gaskiya. Saboda haka dole ne mu fi kowa kwarjinin ana son a ga mutum a tutan mu. Wannan shi kawo haka. Ka je ka shiga jam'iyya ka san cewa ba ta da a dai abin ɗan adam ke iya tunani ba na Allah ba, na Allah daban. Amma tunanin ɗan adam dai ga inda abin yake. Sai ya je kawai ya ɓata lokacin shi, ma ƙila biyan wasu 'yan kuɗi ya ɓata kuɗin shi. So haka ina ake ganin tafiyan take. Shi sa kowa ya zo wurin mu nan. Duk mutumin kirki, duk ɗan siyasan da yake iya siyasa, yake lissafi irin na siyasa, ya san cewa abin nan tana wurin APC. Amma ko jam'iyya tana da irin nata damuwa, kuma ma muna da damuwa irin namu. Amma duk da haka dai, yau dai mu ne muke gadon mulkin Najeriya. Yau dai mu ake kallo, da masu zagin mu, masu yabon mu. Mutum ko ya ƙi Allah ba zai ƙi faɗin cewa mu ne muke mulki ba. Mu ke mulkin ƙasar nan, kuma insha Allah mu za mu ci gaba da mulkin ƙasar nan, in Allah ya yarda.
To akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yi a kan 'yan takarar jam'iyyar APC da ke alfahari da cewa suna zagaye ƙasa wajen jan hankalin delegates, wato masu zaɓen su, ko?
Masu zaɓar 'yan takara.
Masu zaɓen 'yan takara, amma kuma suna ɗan zuba kuɗi masu yawan gaske.
Wannan dai,
Me yasa ba ku sa ido akan irin
wannan dai da farko dai a yanzu babu wani doka a ƙasa. Doka wacce in ba kai kaza ba ka karya doka. Karya doka nan ko zai kawo maka hukunci kaza, babu shi a sani na. Kuma ni in ka ce ga wuta ga aljanna, wane ne yake ba da kuɗi, kuma nawa yake ba, kuma waye ba kuɗi, ba ni da ansa. Amma gaskiyan shi ne ana yi. Ana yi. Dan shi ruwa ba tsamin banza. Inda ba a yi, ba za a yi maganganu irin wanda ake yi ba. To amma idan ɓera na sata, daddawa ma yana wari. Waɗanda ake maganan kuɗin da su, a dai fahimta ta, su ke sai da kansu. Mutum da ke mutunci, yake da martaba, ya san darajan gidansu, ya san darajan magabatan shi ko magabatanta, ya san cewa duk wanda ya ce gashi ka karɓa, gashi ka karɓa, to gashi na fa kawai da a'a don yana son ya je shiga aljanna ba ne ba. Aljanna shine in an zo ranar zaɓe, ƙuri'an ka ya zama nashi. Ka san wannan. Kuma idan ka san cewa mutum da ke ba kuɗin nan ba na kirki ba ne ba, ba shi da ainihin tagomashi na mulki, na siyasa, na tausayawa 'yan ƙasar nan, na fahimta me ma Najeriya take ciki, amma ka da kuɗin shi. To, ka sai da ra'ayinka, ka sai da mutuncinka, ka sai da darajar ƙuri'arka, wannan kuma kai da Allah, kai da mutane suka baka amanan shugabancinsu har ka kai ga mai ba da mai jefa ƙuri'a. Ni Abdullahi Adamu ba da maganin wannan, sai dai kawai na yi kashedi. Sai dai kawai na yi kashedi.
Ranka ya daɗe, idan aka yi la'akari da yawan 'yan takara musamman a zaɓen shugaban ƙasa, ko akwai wani shiri da kuke na gudanar da sasanci kafin a je fagen da za a gudanar da wannan zaɓe na fidda gwani?
Dama ai wannan abu dole ne, ba za ka manta cewa suna son mukami kaza ba, ba ka hanawa. Kuma abin farin ciki na ce sun zo dandalin ka da jam'iyyar ka suke son su shiga wannan takara a ciki. Wannan daɗi, mun gode Allah, mun gode masu. To amma kuma ai fitowa a ce ana son abu, ana son arziki ba laifi ba ne. Amma samun abin kuma na Allah ne. Wanda ya haka duka yana iya shiga kowane irin gasa, yana iya shiga. Amma da zaran Allah ya ikon shi, Allah ya fidda zakara wanda ke son a bi shi, to wanda ya san Allah nan zai bi abin wanda aka kawo, zai ba mashi aiki. Wannan shine fatanmu.
Ba ka ganin
Amma bayan za mu shiga mutum ya zama da mutum 28 da suka wannan lamari. Ko mahaukaci ne ya san 28 ba kowansu zai zama shugaban ƙasa ba. In ma Allah ya sa abu ka ce muƙaddararre ne cewa za su shugabanci, sai su yi turn by turn, wannan ya ba wancan, wannan ya ba wancan.
Har 28.
A to, misali kenan, in ma ƙaddararre ne, Allah sai zai kayan shi, zai tafi da kayan shi. Mu dai namu shine mu yi adalci da gwargwadon iyawanmu. Shi ɗan adam ajizi ne, ba mu cewa ba mu da wani rauni a rayuwarmu, muna da shi. To amma roƙonmu da Allah shine ya sa mu tsaye da gaskiya a tafiya.
Amma ku a mataki na jam'iyya ba ku tsara yadda za a iya fitar da ɗan takara na maslaha ba, kamar yadda aka yi lokacin da aka fitar da ɗan takarar shugaban jam'iyya na ƙasa?
To wannan maganar naka, tambayar tukuna ba gaskiya a cikinta. Dalili, ya kamata ka sani cewa takaran shugaban jam'iyya ko sakataren jam'iyya ko any cikin mukarraban jam'iyya ba daidai yake da shugaban Najeriya ba. Jaraban son shugaban Najeriya, shugaban jam'iyya ba daidai yake da jaraban son shugabancin Najeriya ba. Ba ma gwaji, ba gwaji. So saboda haka wannan ma tambayar naka baya kan fi sabilillahi, ka tausaya kanka, wannan tashiran ba cikin, ba gwaji sam sam sam. Amma dole ne kamar na ansa wancan tambayan, dole ba mu zuba kaya mu kawai mu kai kasuwa ba ƙa'ida. Idan kai misali ba ƙauye ne irina, in ka tashi zuwa gari, ka san ainihin menene burinka, me ya ƙuduri da ka bar gidanka da shi za ka je da shi, ya za ka saba cikin wannan. Haka nan jam'iyya da ta buɗe ƙofanta ta ce mai son shugabanci ya zo, dole ne akwai ƙa'ida muka shimfiɗa wanda yake ba abin zan tallata a kasuwa yanzu ba, cewa a'a, za mu yi kaza, a za a yi kaza. Amma dukkan wasu idan Allah ya sa da kowanne su a ɗauke shi a sa a mizani a ga kasancewar shi, cancantan shi, rashin cancantan shi, ko cancantan ta ko rashin cancantan ta.
Ba ka ganin yawan waɗannan mutane da suka fito neman takara, duba da cewa shi ne karin farko da Najeriya take zaɓe ake samun yawan masu fitowa su nemi sha'awar kujerar shugaban ƙasa, yasa ake hasashe cewa ana nema ne a ɗaga zaɓen, ko kuma jam'iyya mai mulki tana nema a ɗaga zaɓe ne don a ƙara ma shugaba Buhari wa'adi? Me za ka ce ma masu irin wannan
Zan ce musu Allah ya isa. Tsakanin da Allah, zan ce musu Allah ya isa. Dalili shine, in masu maganan nan mutane masu tsoron Allah, mutane masu tsaye da gaskiya a rayuwarsu daidai gwargwadon abin da ɗan adam ke yi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun shekara 2019 bayan ya ci zaɓe, a nan gidan da muke magana da ku nan, a nan gidan ya gaya wa duniya, ya gaya wa duniya cewa shi ya ɗau ƙur'ani, musulmi kuma yake, ko shaiɗan ya san Buhari musulmi ne. Ya gaya wa duniya cewa alhamdulillahi Allah ya ba shi dama ya samu zubi na biyu a tafiyar shugabancin Najeriya, ya yi shekara 4, an kuma zaɓen shi zai sake shekara 4 in Allah ya yarda. To baya son masu wuce makaɗi da rawa su fara maganganun cewa a kaza kaza, a yana kaza kaza, ko a kira gare shi ya ci da ƙara shekaru kan abin da zai tabbatar cewa abin da ya rantsuwa a kai shine zai tsare darajar tsarin mulkin Najeriya, zai kuma inganta rayuwar tsarin mulkin Najeriya. Saboda haka kada wani ma ya kuskura, shi ba zai ba, kuma kada wani ya kuskura da ya rantsuwa da Ƙur'ani, ko ya ba da gaskiya da Ƙur'ani. Ya yi wannan. To ai dai mai hankali duk shaiɗancin shi, tun ba shi kan ne shaiɗan ɗin ba, duk shaiɗancin shi akwai wani shaiɗan a gaba da shi. To bai kamata ma magana irin wannan fito bakin musulmi ba. Banda wannan, farkon shekarar nan na 2022 ɗin nan ya yi umra. Daga ƙarshen umra zai je Ingila, lokacin kuma zai dawo gida, ya yi hira da 'yan jarida. Ya kai maimaita wannan magana tsakanin shi da Allah. To idan ba shaiɗanci ba, da rashin sanin ya kamata ba, ko ba ka ba, da rashin mutunci ba, ba abin zai sa shakku a zuciyar wani. Tun da aka fara abin nan, In mun san za a yi haka da yawa, za su kawo mutane a ce a zo a yi kaza, a sai fom, a yi wace ƙaniyan da sauransu. Wani za ka zo ana ce ana ganta ba an sa ƙarin lokaci. Ya kamata ku masu tambayoyi irin wannan ku yi nazari kanku abin da ke ƙasa. Ba kawai kowane shashasha ya magana a titi a ɗau maganar nan a zo a gaya wa duniya ba. Wannan ba shi da kyau. Kuna da hakki na musamman, abin da zai gina ƙasa, abin da zai kawo alheri ga ƙasa, kuna da hakki ku tabbatar shi kuka yi aiki ba shi. Ko ba haka ba? Domin maganar duka ba mai kyau ba ne ba. Kun san kuma ba kyau cikin hankalin da Allah ya ba ku. To bai kamata mu kai shi kasuwan duniya ba.
To, batun karɓa karɓa, kana da tambaya fa, ka yi mana.
Shi ne, ai ya ce yana da tambaya.
Go ahead, go ahead.
To, ranka ya daɗe, ya batun karɓa karɓa kuma?
Ka karɓa ko kai? Nace ka samu ka karɓa ko?
Har yanzu ba a yi magana a game da maganan inda za a tura, wani ɓangare ne zai fito da shugaban ƙasa ba.
Ko kuna da wani al'ada na wuce makaɗi da rawa. Wannan kuma ba shi da kyau. An fidda shugaban ne ko? Bari a ce a'a, an yi karɓa karɓa ko ba yi ba. Ko so kuke a ba da karɓa a gare ku yanzu? In za ku karɓa yanzu gashi, zo karɓi wannan. In ka ba maƙwabciyarka ga ta nan. Wannan abu an gama ainihin tantance masu takarar nan ke na gaya muku yanzu yanzu nan. Shi kenan sai mu ce, a shi kenan za a karɓa, a wannan zai je can, a wancan ba zai can ba. Ai dole mu ga abin da ke ƙasa. Duk inda ka je jihohin ƙasar nan, akwai ɗansu ko ‘yarsu a cikin wannan takarar da ake yi. Tun ba mu gama kallon su wane ne ba, ba mu ga nazarin su wane ne ba, wace za ta cancanta, waye kamata zai cancanta, ina abin da ya kamata tafi. An ce an yi jam'iyya ne kawai don a samu kamar kasuwan shinko. Kawai shi kenan waye gari a za a yi kaza, wani zai kaza, tun ba je ko ina ba. Dole in ma wani za a yi karɓa karɓa karɓa, za ka ba dalilin sa za ka wani ko wuri kaza su amsa, ba wani ba su wani ba. Za ka je kawai don kana son 'yan jarida su ce su yaba maka, sun yi ƙorafin karɓa karɓa, ka ji, ka yi aiki da shi. Wannan ba shi ne makasudin jam'iyya ba. Jam'iyya a dimokuraɗiyya, jam'iyya ne ke tafi da gwamnati. Ƙudurin jam'iyya, ruhin jam'iyya shi ke tafi da ruhin gwamnati. To ba za mu je kawai don kawai wani muna tsoron kada wani je ya zage mu, ko je ya kushe mana abin da muke yi, mu je mu yi abin da ba shi ba ne muke ƙasa tukunna. A'a, ba mu ƙetare gada sai mun kai gada.
Ranka ya daɗe, wani babban abu da ke ma jam'iyyu barazana a duk lokacin da za a yi zaɓen fidda gwani shine guguwar canza sheƙa. A jam'iyyar APC, wani shiri kake na tabbatar da cewa jam'iyyar ta ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya bayan zaɓen fidda gwani ga waɗanda suke ganin ba a yi masa adalci ba, ƙila da yiwuwar su canza jam'iyya?
Shi mai neman kuka bai samu dalili ba, ko kashin akuya ka ɗauka jefe shi da shi, sai ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, ya gane hoge." Gane ko? Ba ka sanin mutum sai ka gwada shi. Wani ya ganta ne shigo-shigo, dama zuciyarsa ba tsarkin ƙaunan jam'iyya. Da wani abu ya je ba daidai ba inda shi ke so ba, yanzu sai jefar, ya nemi canza sheƙa. Wani duk abin da aka yi masa ya yarda da Allah shine mai dukkan baiwa ba mutum ba. Kuma idan abu ƙaddararre ne, ko sama da ƙasa su haɗe, in kayan shi Allah zai bashi. Dole ka rarrabe wannan. Ko kana ɗan jarida, ko ba ka ɗan jarida, wannan shine iyakan gaskiya. To saboda haka yadda wasu ke son suke wani ikirarin a'a, ba ka za su ba su ka dace abin da ya kawo kenan jam'iyya. Dace shi ne kawai makasudin shigan jam'iyya don ka samu gwamna. Kuma maganar nan shi mu an gaya mana cikin tarbiyya tun ba mu kawo haka ba. Idan ka ga mutum yana yawan nuna yatsa, nuna ka da yatsa, kai abu kaza ne mara kyau, to ka tabbata yatsa da ɗaya ke dimfarin yake nuna ka da shi. Saura akwai ukun nan suna nuna shi, shi mai wannan zargin yatsa ke nuna, shi ne mai wannan laifin. Haka ka ce, "Kai, wani mutumin kirki ne." To yatsa ɗaya da ke nuna shi, uku nan su shi mai magana shi mutumin kirki ne. Da duk mutumin kirki magana kirki yake yi, tunanin kirki yake yi. Amma mutumin banza Kullum tunanin banza yake yi, kuma duk aikace shi na tafiyar rayuwa na banza ne. Saboda haka zancen ƙila wanda ba samu ba ko ba su adalci ba, shi adalci nan fa ai kowa da abin da ke ma'anar adalci. In na tambaye ka me adalci, za ka ce ba ga adalci ga shi abu kaza ba ne ba. Amma kowa san an ce adalci ya san abin da ake nufi. Kuma mai yiwuwa ne cikin abin da muke ɗin nan, mu 'yan adam ne, mu ajizai ne, muna iya kuskure misali. To idan mutum ya amfani da kuskuren mu ya husata, shi ke ya ce zai bar jam'iyyar mu, ai ba bawa ne shi ba. Sai mu bar shi ya tafi. In ta tafi shi nan, walillahi hamdu. Ba wani bawa, ɗan jam'iyya ne, duk wanda gan shi a jam'iyyar nan ya zo dan yana son jam'iyya. Mu tsammanin mu shi duk magana jam'iyyar nan ɗan jam'iyya ne na ainihi na kirki. Ba wanda ya zo kawai saboda ya da wani buri, ya zo buri ya zo ya samu inganta a jam'iyyar APC ba.
To, ranka ya daɗe, daga ƙarshe.
Kun taɓa samun ƙarshe ku?
A gaskiya fa, dan za ta iya haifar da wata tambaya.
Idan Allah ya kai mu ranar 12 ga watan Yuni, wato Najeriya za ta cika shekaru 23 da sake dawowa da mulkin dimokuraɗiyya babu ƙaƙƙautawa. A wani mizani za ka auna dimokuraɗiyyar Najeriya duba da ƙasashen da suka ci gaba da suke ciki a halin da suke ciki yanzu?
Abin da zan faɗi a wannan shine, mafi yawan mutane ire-irenku kukan so ku gwada mu ne da ƙasashen da lokacin suka fara dimokuraɗiyya, amma tunanin mai democracy ba wani zamaninta. Kuma ainihin ginshiƙan ginin ƙasa nasu ba irin namu ba ne ba. Mu mun samu rashin sa'a, rashin sa'a. Domin abin da ke duka namu ne, abin muka gada, da mun ci gaba da shi, da ba haka ba. Da ba ma zancen gwaji. Tafiya da mulki da adalci da sauransu da muke yi bisa tafarkin ko al'adu namu na gargajiyan gasken gaske ko kuma ta hanyar addini. Yanzu mun yi watsi da wannan. Nasara ya kawo na washi democracy. Democracy nan ba al'ada ma gina shi ba. Democracy nan ba abin da ya yi ka ya yi ne a rayuwarmu ya gina shi ba. Mun zo ne kawai kaman ka yi dashe, ka san dashe? Ka san dashe ko? Ka sa tsiro ya kai wani hali ka cire ka dasa. Ko kuma ka yi aure irin na mangwaro ko na lemu. Shi ne muka yi. To, shi yasa ba shi yiwuwa tafiyar mu da su ya zama ɗaya. Amma kuskuren da muke shine kullum muka tashi gwaji, da su muke gwaji, su ne abin awo. To, muddin muna wannan kuwa ba za mu ga ayin ba za mu kawo mu adalci ba. To, amma duk da haka mun yi rawan gani. Mun yi rawan gani. Fi sabilillahi, na sha faɗi. Idan maganar cin gaba ne shine ainihin gwamnati a yi wani cin gaba na rayuwar al'umma. To, ko da yake shekarunka ba su da kiman gaske, domin za ka yi shari'a ne abin da baka sani ba. To, amma waɗanda ke shekarunsu ya kai, sun samu dama na ɗan yawace-yawace, ba yawon banza ba, yawace-yawace na kirki, na neman arziki, na sanin ƙasar nan. Wanda ya san ƙasar nan misali a lokacin da aka samu tsarin mulki, aka ba mu 'yancin kai 1960, 1960, ya san Najeriya ba haka take ba. Ko ya ƙi Allah, Najeriya ba haka take ba. Ban san garinku ba, amma ka dibi garinku, zan maka tambaya ƴan ƙanana ɗaya, biyu, uku, ka ba da ansa tsakaninka da Allah. Lokacin da ka je primary school kai, primary school guda nawa ne a garinku?
Suna da yawa, amma dai ba su kai yanzu ba yanda suke a yanzu.
Ka bani ansa. Ba su da yawa, ya kamata ka san ko nawa ne a garinku.
Ban san iyakansu ba.
A garinku?
Gaskiya ban sani.
To ka kasa rashin gaskiya tambayan ka. To abin da son gaya maka shine, ka ɗauki primary school a garinku, local government ɗinku, primary school da aka kafa na kirki, ana ilimi aji bakwai a lokacin guda nawa ne? Secondary, secondary, secondary guda nawa ne? Teacher college, teacher na horar da malamai guda nawa ne? Na secondary na kimiyya guda nawa ne?
Makarantar technical guda nawa ne na koyar da sana'o'i guda nawa ne? University, jami'a ko jami'o'i guda nawa ne a jihar, a garinku kawo yanzu? Wace irin hanya ke garinku? Hanyar nan da garinku. Rijiyoyi na shan ruwa ke nawa guda garinku a lokacin da aka haife ka? Nawa ne yanzu a garinku? Akwai tashan jirgi a garinku na jirgin ƙasa? Guda nawa, akwai tashoshi guda nawa ne da garinku da maƙwabtanku? Tashan jirgi na sama guda nawa ne a garinku? In kuna da maƙwabta masu ruwa, jiragen ƙasa, tashoshin jirgin ruwa guda nawa ne a lokacin? Hanyoyin kimiyya iri-iri irin da ke zamanin nan a lokacin da kake primary school guda nawa ne? Ko 1960 zuwa yau guda nawa ne? Yanzu kuma guda nawa ne? Wannan su ne ake amfani da su auna cin gaban ƙasa. Ba yawan tsegunguma da ƙiyayya da rashin nuna rashin mutunci ko rashin kunya ga hukuma da sauransu ba. A lokacin da kake saka primary school ɗin nan, ya ne al'adan gidanku, al'adan maƙwabcinka a garinku, ya ne darajar mahaifinka yake a idonka a lokacin? Na ce kai ina faɗin kowane yaro sa'anka, kowace yarinya sa'anka. Yaya darajar iyayenta ko darajar iyayenka suke a lokacin? Me darajar maƙwabtan iyayenka? Me darajar surukannan iyayenka a lokacin nan zuwa yanzu? Me darajar sarkin garinku? Me darajar al'adunku? Duk wannan an banza da su. Ana kuma ce, ko a ce an ci gaba. Da ka zo bariki, ka zo ko ka zo Abuja, ko ka je Lagos, ko ka je Kaduna, ka fara kowa rashin kunya, kanka ya waye, gari ya waye. Shashanci bai fi wannan ba. Ka dubi China, ba sa gwada kansu da ko'ina. Duk abin da suke yi suna yi don kansu ne. In wani ya zo ya samu riba suka yi ruwan shi, amma ko kan shiga duk son kuɗin mutumin ko mutumin, in ka je kantin shi ko ka je ma'aikatan shi, ka ce kana son gado, a yi maka gado, ka ce wani iri kaza, ka ce a'a, wani iri gado kake so, ko da kake so akwai, in kana da kuɗin shi za maka shi. China ba su abu komai dan kowai wai akai Ingila ko dan akai America ko akai nan, sai dai ka ce ka je nema. China suna biliyan 1 da miliyan 60, miliyan 600, sorry. Amma wallahi tallahi ba su shiga da abinci ƙasansu. Komai suke da kansu suke ci. Mu nan yanzu mun da gangar an karya noman. Da gangar an karya noma. Ba wani kun da zaka yi nan ya kirki a noma sai ka sayo daga ƙasan waje. Sai daga sai mu ce a'a, mun ci kaza, mu ci gaba. Ba ma ganin komai, mu dubi ainihin tushen shi, mu dubi ina muka ɓata hanya. A to ya za mu koma mu gyara. Ba a gyara komai. Yaran su ko ina kaje, ko ina na magana ma, yara ba su da aikin yi, yara ba su da aikin yi. Ina firamare, har na je sakandare, har na je duk da tafi ilimi, in na je gida, zan nemi hanyar gona. Sai noma ita ce tsohuwar ciniki. Duk ɗan ƙasar nan na kirki, wanda ke gidan kirki, ya gaji noma. An yi watsi da noman. An yi watsi da shi. Kowa na kan titi sai kana cewa, "Hey, hey, kai, hey, ya, ya, na kira. Kana ji kuma kana jin daɗi, kai gashi kana da farin jini, wanda ke aikin banza ne. Ƴaƴan kanka da su ba sa irin wannan rayuwa. To muna irin wannan abubuwa da gangar, sai ce yana gwamnati, gwamnati, gwamnati. Ba kwa kallon kawunan ku, me kuke yi ku? Me kuke yi ku na inganta rayuwanku da rayuwar ƙasanku da ƴan uwanku da gidanku da sauransu? Ba a tunanin wannan. Ga ni nan ba yabon kai ba, kuma Allah ya san wannan saboda ba an ansa tambayan ka ne. Kana nan mai shi sai kawo keke ko babur ko mota ka ba mutum, wallahi tallahi ran taya ya lalace ko ran da inji ya buga sai dawo wurin kai da ka bashi ka gyara mishi. Na ga wanda aka kawo shi abinci, kayan abinci, kayan masarufi, wallahi tallahi da ce ba ba shi kuɗin cefane ba. Na ga yaro baligi ya isa aure, an masa aure, bai san cefane ba, iyaka ya samu 'ya'ya, ya samu ɗan kuma uban ya ba ragon suna ko ka kai shi ko. To ina za ci gaba ƙasa? Kuma su mutanen a bayan Allah da ke karkara ba su bar, ba su komai nasu ba, suna har gobe. Amma mu ba sa hula a 70, wai ga kanmu ya waye, za mu kalli kowa ya shi, mu gashi maganan banza, shine isuwan mu. To wannan dole Mu yaye wannan irin rayuwan, mu kama gaskiya, abin da yake al'adarmu ne, mu san me al'adan, mu daraja al'adan, a gan mu cikin inuwan ko kuma hurumin wannan al'adan da aka zama da shi. Shi ne rayuwa, ba wannan rayuwa na ƙarya da ake yi ba.
To, Your Excellency, muna godiya ƙwarai da ka ba mu lokaci, sai kuma mun sake zuwa.
Allah ya saka da alheri.
Bayan firamare.
Bayan primaries.
Ya kamata a samu wani salo a riga wa 'yan jaridu ma a firamare.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum.
Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idon ku a ko'ina.